A labarin yau, Najeriya da ƙasar Kamaru sun lashe takobin kauda aikin ta'addanci akan iyakokinsu. An ƙaddamar da gidaje guda 100 ga 'yan gudun hijira na cikin gida da ke jihar Sokoto. 'Yan uwa musulmi sun yi addu'ar samun zaman lafiya a ƙasa kasancewar shigo sabuwar shekara ta musulunci ta hijiriya. Mai kallo sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa. Sunana Adamu Abdullahi. Ministan gidaje da raya birane Dr. Muttaka Rabe ya jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na samar da wadatattun gidaje a duk faɗin ƙasar nan, tare da ɗaukar ƙwararan matakai na inganta harkokin bada kwangilar gine-ginen gidajen domin samar da daidaito tare kuma da bin ƙa'idojin bada kwangila.
Ministan ya bayyana cewa a lokacin da ya karɓi ragamar shugabancin ma'aikatar, ya kai ziyarar gani da ido na gidajen da gwamnati take ginawa a ƙarƙashin shirin nan na sabunta fata, wato Renewed Hope a turanci, inda ya nuna rashin gamsuwarsa na yadda aikin gina gidajen yake tafiya a wasu jihohin ƙasar nan, ta la'akari da tsawon lokacin da aka ba da na fara gina waɗannan gidajen.
Da Allah, wa'annan housing units ɗin ba su nisa ba sosai. Housing unit na Katsina, inda na je na zama an kai lokacin da ake ba da rahoto, an ce mana an kammala gidaje 250, amma lokacin na je na iske gidajen da aka kammala ba su yi rabin wannan ba. Waɗanda aka kammala su mutane na iya shiga. Sannan kuma akwai kusan rabin su ma waɗanda su ba a kammala su ba, at various stages of completion. Wani ya yi nisa, an yi linta, wani rufe yake jira, wani irin waɗannan abubuwan. To, Katsina tana ɗaya daga cikin gidajen da na iske amma ya nisa. Da na je jihar Kano, yawanci gidaje 500 ya kamata Renewed Hope Estate ɗin na ayi, amma kusan dukkan su waɗannan gidaje 500 ɗin ba wanda aka gama. Sannan wasu ma har yanzu da yawa wanda sun kusa kai 150 zuwa 200 su akan ma DPC suke.
Ya ƙara da cewa ya zuwa yanzu ya ɓullo da waɗansu manufofi da shirye-shirye waɗanda zai yi amfani da su domin tabbatar da ganin cewa an inganta harkar samar da gidaje a faɗin tarayyar ƙasar nan, tare kuma da cire bara gurbi waɗanda suke a wannan ɓangaren, domin kaucewa badakalar da jama'a da dama suke fuskanta wajen mallakar gidaje, musamman ma'aikatan gwamnati.
So da gidajen sun wadata sosai, za ka ga abubuwa na sakkowa, ba za su yi kuɗi da yawa ba. Shi yasa na baka misali na cewa ma'aikatan gwamnati da ƙananan ma'aikatan gwamnati har ma da manyan da kuma informal sector wanda suna contribute to the economy sosai, abu suke samu na abin da ke na shiga a shekara guda, kan suna kashe kashi 40 zuwa 60 na biyan kuɗin haya. To, yanzu muna nan muna za mu yi yadda duk za mu mu rage wannan damai, kuma abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi, regulation ne kawai. In ka taya kaza kaza ka kasa abu, za ka yi regulating shi, wallahi za ka iya kuma za ka ci riba abu.
Haka kuma ya ce ma'aikatar a ƙarƙashin jagorancinsa za ta aiwatar da waɗansu muhimman shirye-shirye tare da yin haɗin gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren samar da gidaje domin tabbatar da samun nasarar wannan aiki, musamman a wannan lokaci na yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin samar da wadatattun gidaje a faɗin Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani mataki na samar da zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamma, ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya sanya hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Najeriya da ƙasar Kamaru, inda ministan tsaro na ƙasar Kamarun Joseph Assomo ya wakilci ƙasar tasa ta Kamaru lokacin sa hannu. Yarjejeniyar za ta ƙarfafa harkar tsaron iyakokin ƙasashen biyu ta yadda za a kauda duk wani aiki na ta'addanci a kan iyakokin. Bikin saka hannun na yarjejeniyar shine ya kammala ziyarar da ministan ya kai ƙasar ta Kamaru a birnin Yawunde na kwanaki 2. Shirin zai taimaka gaya inda yake da nufin kawo ƙarshen barazanar tsaro a iyakokin ƙasashen na Najeriya da Kamaru, musamman a ɓangaren ruwan teku.
Yarjejeniyar tsakanin ƙasashen biyu wani babban mataki ne na bunƙasa harkokin tsaro, musamman ma ɓangaren da ya shafi iyakar ruwa, inda Najeriya da kudancin ƙasar Kamaru za su mai da hankali wajen samar da kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ɓangarorin da wannan yarjejeniya ta kula da su sun haɗa da bunƙasa samar da kyakkyawar dangantaka, tsare-tsaren gudanar da shirya amfani da bayanan sirri, da kuma bunƙasa harkokin horo da ma sauya wuraren ayyuka tsakanin jami'an na Najeriya da na ƙasar Kamaru, don hakan ya taimaka musu wajen ganin sun ƙalubalanci matsalolin tsaro da ake fama da shi. Da yake jawabi yayin wannan babban taro na rattaba hannu kan wannan yarjejeniya, General Christopher Musa, wanda shine ministan tsaro na Najeriya, ya bayyana cewa wannan yarjejeniya za ta bayar da dama da ma tsare-tsare da za a rinka amfani da su wajen taimakekeniya a tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Ministan harkokin tsaro na ƙasar Kamaru ya bayyana aniyarsu na ci gaba da tabbatar da wannan yarjejeniya ta samar da cikakken muradin da aka sa aka samar da ita, inda ya ƙara da cewa nahiyar Afirka shirye take wajen samar da kyakkyawar dangantaka tsakaninta da sauran takwarorinta wajen ganin cewa an samar da kyakkyawan yanayi. Ministan na ƙasar Kamaru Joseph Beti Assomo ya bayyana cewa tsare-tsaren harkokin tsaron da aka samar da ma wannan yarjejeniya zai taimaka wajen musanyen bayanai da kuma bunƙasa fahimtar juna dangane da kayayyakin aiki da za a yi amfani da su a tsakanin ƙasashen biyu. Wannan yarjejeniya dai wani babban ɓangare ne da zai bunƙasa harkokin tsaro a tsakanin ƙasashen maƙota biyu.
A dai bayani dai kan harkar tsaron, babban sakatare na ma'aikatar tsaro ta ƙasa Richard Pheelangwah ya karɓi baƙuncin tawagar Alafin na Oyo ƙarƙashin ƙungiyar Inuwar Masarautar ta Oyo domin tattaunawa kan yadda za a fidda jaki daga cikin dima ta yadda za a kawo ƙarshen yaƙar matsalar tsaro a jihar ta Oyo da kuma dukkanin sassanta. Tawagar ta miƙa saƙon basarake Uku Baba Yeye Oba Abimbola Akeem.
Tawagar ta bayyana cewa al'ummar Oyo sun amince da ware wani babban fili domin gina barikin soja. Ana sa ran wannan shiri zai ƙara yawan kasancewar dakarun sojoji a yankin, tare da zama wata muhimmiyar hanya ta yaƙi da 'yan bindiga, masu garkuwa da mutane da sauran masu aikata laifuffuka. Babban sakatare a ma'aikatar tsaro Richard Pheelangwah ya bayyana ziyarar a matsayin wadda ta zo a kan lokaci, sannan ya ce wannan yunƙuri abin yabawa ne. Ya gode wa tawagar tare da tabbatar musu da cewa ma'aikatar za ta yi nazari mai zurfi kan wannan buƙata. Ya ƙara da cewa idan aka amince da shirin, za a rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna bisa tanadin doka da ƙa'idoji. Da yake magana a madadin tawagar, Darakta Janaral kuma babban jami'in hukumar kula da ƙirƙire-ƙirƙire da haɓaka fasaha ta ƙasa, Kolawole Raji, ya yaba wa ministan tsaro da ma'aikatan tsaro bisa ƙoƙari da suke yi wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin ƙasar nan. Raji ya bayyana cewa shugabannin al'umma da masu ruwa da tsaki na masarautar Oyo sun amince da ware wani fili da ke kusa da tsohon wurin yawon buɗe ido na Oyo a yankin Otefon da ke ƙaramar hukumar Atiba domin kafa wannan sansanin soja. Baya ga samar da fili da za a gina waɗannan abubuwan more rayuwa, al'ummar Oyo sun yi alkawarin ba rundunar soji ta Najeriya dukkan wata gudunmawar al'umma da doka ta amince da ita domin tabbatar da nasarar aiwatar da aikin. Mai Martaba Sarkin Oyo, wanda bai samu halartar taron ba saboda wasu uzururruka, ya aiko da saƙon fatan alheri ta hanyar bidiyo ga ministan tsaro da jami'an ma'aikatar, inda ya bayyana fatan samun amincewar gwamnatin tarayya kan wannan buƙata. Haka kuma Sanata Yunus Abiodun Akintunde mai wakiltar Oyo ta Tsakiya da kuma ɗan majalisar tarayya Akeem Adeyemi Mai wakiltar mazaɓar Oyo ta Tarayya sun aiko da saƙon godiya da kuma goyon baya ta hanyar bidiyo. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da gidaje guda 100 ga 'yan gudun hijira na cikin gida, inda kuma aka samar musu da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana, wato da aka fi sani da solar energy a turanci. Haka kuma an ƙaddamar da buɗe sabon ginin babbar kasuwar garin Illela, duka dai a bikin murnar cika shekaru 3 na mulkin Gwamna Ahmad Aliyu na jihar ta Sokoto. Aliyu Muhammad Kawaye ya rawaito cewa gwamnan jihar Borno Babagana Zulum shi ne ya ƙaddamar da buɗe waɗannan ayyuka na ci gaba. Ga rahoton.
Shekara 3 sun yi albarka.
Ga iyalan da rashin tsaro da bala'o'in da suka shafi sauyin yanayi suka raba da mahallansu, ƙaddamar da gidaje 100 a Illela ya wuce samar da matsuguni kawai, ya zama wata sabuwar fata da kuma hanya ta sake gina rayuwa. An aiwatar da aikin ne ta haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Sokoto da abokan hulɗar ci gaba domin samar da ɗorewar tallafi a gidajen da suka fi buƙatar taimako tare da inganta sake tsugunar da su cikin mutunci.
Ina son in ba da sanarwar cewa banda gidajen da za a buɗe guda 100, kuma akwai wuta wadda aka tanada ta sola wadda adda ƙarhin kilowatt wato 50, wadda aka yi domin ta ci gaba da ba da wuta ga waɗannan.
Gwamna Ahmad Aliyu ya kuma sanar da bayar da tallafin jari na naira 500,000 ga kowane gida da zai amfana da shirin domin ƙarfafa dogaro da kai da inganta hanyoyin samun abin dogaro. Shirin bunƙasa al'umma ya kuma kai ƙauyen Amarawa, inda aka ƙaddamar da tashar samar da hasken rana mai ƙarfin kilowatt 50 domin inganta samar da wutar lantarki da tallafawa ƙananan sana'o'i da kuma faɗaɗa damar tattalin arzikin yankin. Wani babban abin da ya ja hankali shine aza harsashin inganta kasuwar ƙasa da ƙasa ta Illela, cibiyar kasuwanci mai muhimmanci da ake sa ran za ta ƙarfafa cinikin dabbobi da amfanin gona tare da bunƙasa harkokin kasuwanci tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana waɗannan ayyuka a matsayin jari na farfaɗowa da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, yayin da abokan hulɗar ci gaba suka sake jaddada goyon bayan su ga shirye-shiryen da ke ƙarfafa juriyar al'umma da ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar Sokoto.
Sokoto kawai ba, a Najeriya ba, ba mu zaci zai yi wannan aikin ba. Amma ga shi na yau mun gani abin da ya yi. Kun san cewa duk lokacin na buɗe baki na bana kariya. Insha Allah, in Allah ya bashi, kuka bashi, da izinin Allah, insha Allah zai yi abin da ya fi haka.
Ana sa ran ayyukan za su taimaka wajen farfaɗo da rayuwar al'umma da ƙarfafa hanyoyin samun abin yi da kuma haɓaka juriyar al'umma. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
To kafin ɗora za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawo.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke.
Ku amince da nagartar aikinsu.
Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCD.
Barkamu da dawowa. A yi kira ga ɗalibai da kuma ma'aikatan fannin yaɗa labarai da su ci gajiyar amfani da ƙirƙirar fasahar nan ta AI wajen taimakawa ayyukansu, ba wai a matsayin wani al'amari ba na maye gurbin fasahar bil'adama a fannin harkar yaɗa labarai. Farfesa Kebura na Jami'ar Harvard da ke Amurka ke ba da wannan shawara a lokacin da yake gabatar da maƙala a taron duniya na harkar yaɗa labarai wanda Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo ke Sokoto ta shirya. Ali Muhammad Kawaye yana ɗauke da cikakken rahoton.
Masana harkokin sadarwa da kafafen yaɗa labarai daga sassa daban-daban na duniya sun hallara a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto domin halartar taron na ƙasa da ƙasa na farko da sashen nazarin aikin jarida na jami'ar ya shirya. Taron mai taken "Kafafen yaɗa labarai da ci gaban ƙasa a zamanin ƙirƙirar basira ta AI" ya zo ne a lokacin da ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe masu tasowa ke fuskantar ƙalubalen daidaituwa da saurin da bunƙasar sabbin fasahohi ke yi.
Abin alfahari shine ɗalibai yanzu suna ganin mutanen da suke jin labarinsu ko mutanen da aka gani shahararre, ƙwararru, yau ga sunan ga su zaune, har ɗaukan hoto ake da su. Saboda haka abin alfahari, muna fatan za su yi koyi da irin rayuwar da suka yi da irin ilimi da al'amuran su yadda suka kasance, kuma su ɗau mataki bayan wannan ilimin da suka samu yau, su ɗau mataki na gyara al'amuransu sun da amfani da wannan kire-kiren da Bature ya kawo mana.
Yayin gabatar da kasidarsa mai taken "Dogaro da fasaha mai amfani da bani in baka da kafafen yaɗa labarai na Afirka a zamanin AI", Farfesa Kebi Malam Miya ya buƙaci ɗalibai da masu aikin jarida da su riƙa amfani da fasahar AI a matsayin abokin aiki ba jagora ba. Ya kuma ƙarfafa gwiwa tsakanin sassan nazarin kwamfuta da na injiniyanci domin samar da hanyoyin fasahar AI da suka dace da al'adu da yanayin rayuwar al'ummomin Afirka. Sauran masu gabatar da jawabi sun yaba wa sashen nazarin kafafen yaɗa labarai da Jami'ar Usmanu Danfodiyo bisa samar da wannan dandali na tattauna makomar kafafen yaɗa labarai da ci gaba a wannan zamani na fasahar AI. Taron ya kuma shaidi kaddamar da mujallar farko ta Alƙalami Journal of Communication and Media Studies, wadda sashen na nazarin aikin jarida na jami'ar ya wallafa. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kasancewar an kammala dukkanin shirye-shirye na dawo da alhazan jihar Kano zuwa nan gida Najeriya daga ƙasa mai tsarki, malamai masu wa'azi a can garin na Makka suna bi gida-gida domin faɗakar da alhazan kan yadda za su gudanar da sauran kwanakin da suka rage musu wajen aiwatar da ibada mai amfani ga rayuwarsu. Abdullahi Mustapha ya ziyarci irin waɗannan wuraren da aka gabatar da irin waɗannan wa'azuzzuka.
Kusan makonni 3 kenan da kammala aikin hajjin shekara ta 2026 a ƙasar Saudi Arabia. Yayin da alhazan cikin masarautar Saudiyya da makwabtan ƙasashe suka koma gidajensu, alhazan da suka fito daga sauran nahiyoyi na ci gaba da komawa ƙasashen nasu sannu a hankali. Ga alhazan jihar Kano kuwa, har yanzu ba a fara jigilar tasu ba. Sai dai gwamnatin jihar na ci gaba da samar da ayyukan kula da za su tabbatar da walwala da ci gaba da ibadunsu. Baya ga motocin jigilar alhazai zuwa da komawa daga masallacin harami a kullum, tare da samar da karin kumallo da abincin dare, kwamitin masu bita na ci gaba da gudanar da faɗakarwa daga gida zuwa gida a masaukan alhazan. Wa'azozin na mayar da hankali ne kan ƙarfafa kyawawan ɗabi'u, yawaita addu'o'i da ibadu da kuma amfani da sauran kwanakin da suka rage a ƙasa mai tsarki yadda ya kamata.
Sai Allah ya ce ku zo ku yi ta ambatarsa, ku yi ta zikirin Allah, yanzu kuma za ku zo ku yi ta yi kamar kiran ku ga iyayenku, ko ma fiye ko da tsanani daga haka ɗin. Wanda malamai sun yi maganganu akan wannan, cewar a cikin al'adar Larabawa, idan aka yi aikin hajji aka gama, to suna zuwa su yi ta kirari daga jamra, suna gama jifa. Saboda haka za su fara kirari, sai ni wani ɗan wani zai yi kirarinsa, ya ta roƙon watakila mahaifinsa mawadaci ne, to saboda haka shikenan shi ma yana son ya zama tamkar mahaifinsa. To maimakon wannan sai Allah ya ce a fazkurullaha ka zikirukum aba'akum, kamar yadda kuke ambata waɗannan iyaye naku, to ku ambaci Allah ko kuma fiye da haka.
Haka kuma ana tunatar da alhazan muhimmancin ci gaba da aiwatar da darussan aikin hajji ta hanyar nuna haƙuri, ladabi, tawali'u da tsoron Allah a rayuwarsu ta yau da kullum bayan komawarsu gida. Daga Makka, Saudi Arabia, Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
'Yan uwa musulmai a birnin Daura da ke jihar Katsina sun bi sahun sauran 'yan uwa musulmai a duk faɗin duniya domin yin murnar shigowar sabuwar shekarar musulunci ta Hijiriya, wato 1 ga watan Muharram shekara ta 1448. Husaini Suleiman ya rawaito cewa an gudanar da addu'o'i na musamman domin neman zaman lafiya da kuma ci gaba tare da neman gafarar Ubangiji.
Kowace shekara takan zo da darussa da musulmi ya kamata su yi nazari tare da gyara halayensu kafin su koma ga mahaliccinsu. Shigowar sabuwar shekara ta Hijira 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Wasu sun bayyana farin cikinsu tare da fatan alheri ga jiha da ƙasa baki ɗaya.
Muna wa gwamnatin Najeriya fatan alheri, amma su ji tsoron Allah, a kyautata. Mu ma mu kanmu talakawan mu tsaya mu riƙe amana a tsakaninmu. Shi yasa akasari duk wani abu za ka ga cewar Allah ya ce idan kuka canza, to mu ma za mu canza muku.
Malam Aminu Ahmad ya shawarci musulmi su koma ga Allah wajen ambatonsa da neman gafararsa tare da yi wa kai hisabi kafin haɗuwa da babban hisabi.
Komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, roƙon Allah da addu'a, alkhairan cikinta Allah ya tabbatar, sharurrukan cikinta Allah ya kare, sannan lazamtar yi wa Allah Madaukakin Sarki ɗa'a da ƙara dagewa da kuma nesantar saɓa masa. Abu na ƙarshe kuma shine a lazamci istighfari da tuba akan zunubai.
Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Al'umma daga sassa daban-daban suna ci gaba da kai ziyarar ta'aziyya ga ministan al'adu Hannatu Musa Musawa, wadda ta rasa mahaifiyarta Hajiya Fatima Musa Musa Musawa, wadda ta rasu a ranar Asabar 13 ga watan Yuli na shekara ta 2026 a nan birnin tarayya Abuja.
Tun lokacin da aka bayyana rasuwar Hajiya Fatima Musa Musawa, al'umma daga sassa daban-daban na wannan ƙasa da ya haɗa da 'yan siyasa, jami'an gwamnati, sarakuna, 'yan kasuwa da kuma sauran masu ruwa da tsaki ke ci gaba da tururuwa domin miƙa ta'aziyyarsu ga iyalan marigayiyar. Bayan manyan jigajigan gwamnati da gwamnoni, daga cikin manyan baƙi da suka je ta'aziyyar sun haɗa da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, uwar gidan mataimakin shugaban ƙasa Nana Kashim Shettima, da kuma matan mataimakin shugaban majalisar dattawa Hajiya Laila Barau Jibrin. A lokacin ta'aziyyan an gudanar da jerin addu'o'i domin Allah ya ji ƙan Hajiya Fatima ya kuma sanya aljannan Firdausi ne makomarta. Sun kuma bayyana rasuwar Hajiya Fatima a matsayin babban rashi kasancewanta uwa kuma mai tausayi da taimakon jama'a. A nasu ɓangaren, ministar al'adu da fasahar ƙirƙire-ƙirƙire Hannatu Musa Musawa da 'yar uwarta Hajiya Zainab Musa Musawa sun bayyana godiya ta musamman ga al'umma a bisa wannan ta'aziyya.
Duk yadda muke son mahaifiyarmu Hajiya Ladi Musa Musawa, Allah ya fi santa. Kuma mun gode ma Allah, rayuwarta ta albarka ce, mata ce wanda ta samu shaida ba kaɗan ba. Tsakani da Allah mun gode ma Allah. Hajiya Ladi ta yi rayuwa mai kyau yanda Allah ya kasance, yanda Allah ya ce a yi rayuwa. Mutuwarta ya zo da kyau saboda irin alamomin albarka da muka gani. Da yardan Allah Hajiya Ladi tana gidan aljanna.
Ana maganan zumunci, ana maganan yanda ta hahaɗa kawunanmu da tarbiyyar da ta ba mu. Kowa na mama ne, kowa na mama ne, kuma bata haɗa 'yan uwanta da kowa ba. Kuma mu ma abin da ta nuna mana da zumuncin da ta sa mu rinƙa yi da haɗin kan da ta sa mu rinƙa yi, kawai muna wa Allah godiya, muna fatan Allah ya biya ta da Jannar Firdaus.
Eto ita mutuniya ce mai son zumunci sosai da 'yan uwanta da kuma wanda ba 'yan uwanta ba. To rayuwarta ta yi kyau saboda ita rayuwa ana son ƙarshen mutum ya kyau. To duk mutanen da ke zuwa nan ba abin da suke faɗi sai alheri. To kaga wannan ta yi rayuwa mai kyau. So mu 'ya'yanta da muka rage, mu ma muna fata Allah ya sa mu gama lafiya.
To abubuwa da mami ta yi na tarihi ne da yawa, wanda kusan ta bar a baya da ainihin tunanin abubuwan da ta yi na alheri da dangantaka na zumunci da 'yan uwa, na zumunci da haɗa alheri da dukkan 'yan uwa da ƙawayenta.
Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Musawa Matazu a jihar Katsina, Aliyu Abdullahi Dujuman Katsina, ya yi addu'a tare da bayyana godiya.
To duk abun nan da aka ga ana yi dama abu ne ya taho daga gare su, kuma zumuncin ya kawo yanzu, kuma muna fata har da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne insha Allah.
Ƙarshen rahoton kenan.
Rahotonmu na gaba shine rahoton wasanni.
An shirya gasar ne don jawo hankalin jama'a ga wasar takalmin taya da ƙarfafa zumunci a tsakanin 'yan wasan ta wurin nuna irin bajintar da kowa ke da ita. 'Yan wasan sun fito daga ƙananan hukumomi 14 na wannan jihar ne don fafatawa da juna. 'Yan wasan sun yaba ma Gwamna Dauda Lawal game da ayyukan ci gaba da kuma zamanantar da jihar Zamfara da yake kan yi. Sun yi masa addu'ar fatan alheri da kawo dawwammamen zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Haka kuma sun yi kira ga gwamnatin jiha da ta ba su goyon baya ta wurin samar masu da muhimman kayayyakin wasa da fili na dindindin domin samun damar ɗaukar horo yadda ya kamata. Abdul Bala, wanda shine babban bako a wurin bikin rufe gasar, ya taya 'yan wasan murna, inda ya ƙarfafa su da su ƙara azama wurin koyo don wata rana su ne za su wakilci wannan jihar a matakin ƙasa.
Duk inda muka ga mu'amala ta matasa, muna wajen. Abin da muka so mu ƙarfafa matasan nan, wannan abin suke su ci abu ne mai amfani. Abu ne wanda kamata a ce gwamnati ta ƙarfafa, domin yanzu ire-iren matasan da ke wannan aiki, ina tabbacin an ɗauke hankalinsu daga zuwa suna abin da bai dace ba.
An gudanar da gasar wasanni iri daban-daban da suka hada da tsere, speed slalom, roller coaster, track event, aggressive high jump da long jump da sauransu. An dai gabatar da kyautuka ga waɗanda suka yi nasara a wasannin daban-daban ga 'yan wasa da suka nuna ƙwazo, inda 'yan wasan ƙaramar hukumar Bungudu suka zama zakara a gasar wasanni da aka gudanar.
Ga Aisha Mai Gari kana ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare.
To madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare. Sunana Aisha Mai Kanna. An cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran domin kawo ƙarshen rikicin da aka kwashe watanni ana yi, inda ɓangarorin biyu suka amince da dakatar da duk wani farmakin soja tare da fara aiwatar da matakan zaman lafiya. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
A wani ɓangare na yarjejeniyar, an shirya sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz, wanda ke da mahimmanci wajen jigilar mai da kayayyaki zuwa kasuwannin duniya. Wannan mataki ya kawo sauƙin fargaba a kasuwannin makamashi, inda farashin mai ya fara sauka bayan sanarwar. Sai dai masana harkokin siyasa da tsaro sun yi gargaɗin cewa sabbin rikice-rikice da ke ci gaba tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon na iya kawo cikas ga cikakken aiwatar da yarjejeniyar. A halin yanzu, shugabannin ƙasashen G7 da suka gudanar da taro a Faransa sun bayyana cikakken goyon bayansu ga yarjejeniyar tare da nuna shirinsu na taimakawa wajen tabbatar da aiwatar da ita. Sun kuma jaddada mahimmancin tabbatar da zaman lafiya a yankin, sake buɗe hanyoyin kasuwanci da makamashi da kuma hana sake ɓarkewar rikici.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Adamu Abdullahi, gare ka.
Domin yin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Alhamis 18 ga watan Yuni shekara ta 2026, ga hasashen yanayi. Da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran a yau. Sunana da Abdullahi.